Aure ne ya zame miki content saboda kin rena aure, kun mai da aure abun wasa, sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ku je ku ji tun asali, Imamul Bukhari ya kawo a cikin hadisi mai namba ta 3029. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya ma'asharar shabab, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj." Ya ku dandazo na samari, idan Allah ya hore muku ku yi aure, domin auren nan da aka ce ku yi shine zai sa ku kare daga gane-gane. Idan kuma ba za ku iya ba, babu hali, to ku yi azumi. Haka Annabi ya faɗa a hadisi. To amma ke yanzu Sadiya Haruna, kin rena mana da wayo, kin rena musulunci, kin rena maluman Kano, kin rena Imamul Bukhari, kin rena Imamul Muslim kenan, da Tirmizi da Abu Dawud da Ibn Majah. A karantar da ku aure, an karantar da ku a cikin Zadu Zaujain. Kin mai da aure renin wayo. Wancan an yi aure da shi, an kawo matsala a social media, an ce Shi'a ce, Isa ɗan wasan Hausa, an ce Shi'a ce, ya zo ya tafi, an ƙara wub da wani shi kuma an fa bidiyo na da na yi, ba wai ina supporting Alfa ba ne, ku gane wani abu. Abu ɗaya nake so ku fahimta shine, ko Alfan ita karan kanta, misali addinin Kiristanci ya yarda da abin da take yi, ko a Bible ta ga abin da take yi ya dace? Abin da take yi a TikTok ya dace? A'a, ba wai ina bin goyon bayan Alfa ba ne. In ku za ku yi mata adalci, ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam an rubuta takarda, an sa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma sun ce kawai su sunan Muhammadu suke so, kuma a goge bismillah, kuma aka goge. Annabi ya ce noma ne. Eh, Allah gaya mana ya a cikin Alkur'ani, ya ce idan za ku kira su, qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Haka Allah ya ce. Sannan kuma mai wara'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Ku kirawo su mana. Eh, me yasa Allah bai ce wara'aitan nasa yakhrujuna ba? A'a, wara'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Ku kira ta. Ke Alfa, ki bari, ba haka ake yi ba. Ko haka kike ga ana yi a coci? Eh, to mun barranta, wallahi tallahi, ni gaskiya nake gaya wa dukanku, da ke Sadiya Haruna da Alfa. Ke ki daina wasa da aure, ke kuma Alfa ki daina abin da kike yi a TikTok, ba haka ake yi ba. Ki ci gaba da sana'a ki mana yadda kika saba. Haba Alfa, amma sai ki zo sai kin yi caji, kin yi man kas abinki, sai ki zo kawai ki dasa kyamara ki fara buruntu. Ba mu san haka. Mun kafa doka, mun sa doka, mun sa doka a TikTok. Wallahi wallahi da zafi na zo.
Assalamu alaikum. Alfa, an yi lafiya kiki? Ya aiki, ya business? Allah ƙara taimako. Yawa na ce Alfa, na san za ki yi mamaki yanzu da wannan dogon voice da zan miki. To akan abu ne da yau na samu labari da ya faru. Ɗazu da safe mun yi magana da Mai Suleiman akan wani abu na wani voice da muka yi da ni da Hajiya. Abin da yake faruwa Alfa, lokacin da wannan abin ya faru, tun lokacin cikin azumi ne, lokacin da Sadiya take so ta zo ta same ki akan za ku yi magana da ita, ta kira ni cikin yadda da amana da aminci, take gayan wasu maganganu. To da take gaya min wasu maganganun, a dai taƙaice kan cika ki da surutu, ni kaina na rantse miki da sarkin da yake busa min numfashi, akan waɗannan maganganun amana ta aka ci. An yi abin da yake nufin a shiga ni kaina tsakanina da Sadiya na har abada. To wannan ni ba wani abu ba ne ba a wajena. Ita rayuwa, ka sani cewa duk abin da kai ko menene ko me, za ka tashi ka kuma maimaita shi a gaban mahaliccinka. Kuma shi Ubangiji, duk yadda ka kai ga Abu a gare shi, kakka yadda ka je masa da haƙƙi na ka zalunci wani ko da magana ko ta menene. To ko bayan wannan abin da ya faru, abin ni kaina duban jijji daɗi ba da waye, har mun yi magana da Mai Suleiman, na ce ko da ta cikin magana ne wata rana zan nemi cewar Alfa ta yafe min akan wasu abubuwa na rayuwa dai da wane ne da menene. Tunda kin san ɗan adam dole yana da kuskure, wata rana ya kuskure, wata rana ya abin nan. Kin san akwai mutumin nan da yake America. Shi wannan mutumin ya so da mu da Suleiman duk yadda za mu yi mu convincing ɗin Sadiya akan ta aure shi, ita kuma ga ra'ayinta, ga abin da take so. A daidai lokacin da wannan magana ta faru wadda kika ji an tura miki, a daidai lokacin Sadiya duk duniya ba ta da wanda take tare da shi sama da Bestie. Hakan yasa muke yin magana a lokacin da babban yayi muna yin magana. Akwai maganganunsa da yawa da ya tuttura min, ba zan ɓoye miki ba, ni ma akwai maganganu da yawa waɗanda na tura mishi. Ni wannan maganar idan kika tsaya kika ji voice ɗin da aka tura miki, in kika tsaya kika yi natsi kika yi tsayi, ba wai na yi ne saboda wannan abu ya zama na ya fita ko wani abu ba, saboda ni kaina ai akwai magana na, kuma sannan ba abu ne wanda ya kamata a ci na zo na yi shi na ɓata ki ko wani abu, ba ni da wata riba a kai. Idan ma ya fita, ni zan zubar da mutunci na da darajata da kimata.
Abba kenan. To albishirinka. Na ce albishirinka, na ƙara kuma cewa albishirinka Abba. Dama dan an hana ni yi maka magana ne shi yasa dama ban yi maka magana ba. Dama na so in gaya maka abin da ke zuciya na ne. Sai gashi nan kai ka yi min magana. Amma ina tunanin har yanzu in gaya maka abin da ke zuciya na ɗin ne ko in barka kawai mu haɗu nan gaba. Ina har yanzu ina tunanin nan. Abin da kuma yasa na ce maka albishirinka, a matsayinka na musulmi daga kai har ita ranan azumin ku bai karɓu ba. Sai ya da ba. Ta adabi a kai. To azumin ku bai karɓu ba a ranan. Ni da nake arniyan warin kafirci ko? Ashe mun je gidan Sadiya muna warin kafirci ba mu sani ba. Wallahi. I swear. See confidence. Yanzu Abba, tsakani da Allah baka ji kunya ba? Abba, baka ji kunya ba? Tsakani da zatin Allah baka ji kunya ba?
Na dinga miki kenan har ƙarshen numfashi na, ba zan baki ki zauna lafiya ba. Ba zan baki ki huta ba. Na dinga kai ƙararki kenan gaban Allah kamar yadda kika tozarta ni, ki rasa wulakancin da zaki min, ki je ki ɗauki mahaifiyata babu riga ki ba makiyana. Allah ya gaggauta wulaƙanta ki kamar yadda kika wulaƙanta ni, babu ɗagowa tsakanin da ke, babu ɗaga kafa, ba mutunci. Ki san da wannan, wannan zaunanne ne, duk halin da kika tsinci kanki ki.